Ga wani ya turo min wani bidiyo da su a daga kwana 2 da shekaran jiya ne turo bidiyo a WhatsApp. Ban buɗe ba ma, na dan sai ce mishi zan buɗe. Ban san wani tsautsayi ne za su zaɓe kai da buɗe bidiyon ba. Wanda da na san abin da zan ji kenan, zan gani kenan, da wallahi ba zan buɗe bidiyon ba har abada. Ban san me ke damun mutanen ba. In sun je sun ga bala'i irin wannan, barna irin wannan, kamata in ka ga barna irin wannan da ya wuce gona da iri, to ka bar shi a wajen kan ba ka yada. Domin idan ka yada, ba abin da za ka yi banda tada ma ɗan uwanka musulmi hankali. Wani ne aka turo, yana nan ya buɗe account da suna ɗan jahannama, sunan shi kenan ɗan jahannama. A yana kallon account na ce to an gama jawabi, tunda ma ya riga ya gama yanke ma kanshi hukunci. Wallahi ɗan jahannama. A cikin jawabansa sai ke cewa to fa azumi ya zo jama'a, musulmai za su yi azumi ga Allah da bai taimakon su. Maganganu malam kaga yadda yake zagin Allah, yake zagin manzala, kuma da Hausa. Ya sa wani komai mai gilas, kaga shi daɗi. To idan ka je ka duba wani ga musulmai na bin shi suna saurare irin wannan, in ka ji so ɗaya kai blocking har abada. Amma mutane sai su ci gaba da bi, wani zai tabi ya ci me zai har ya kawo abin da wata rana za ka ji cewa ya jefa maka wani shigowa ba ka rasa bayan da za ka yi da ita. To ire-iren su suna nan da yawa, kuma ba komai ba ne ya ja musu wannan, irin wa'innan shigowa da shi da yake jefa musu. Allah ya kasance a lokacin da ba komai, saboda shi Allah bai da farko kuma bai da wa, saboda huwa al-awwal was-zahir wal-batin wa huwa bi kulli shay'in. Allah ya ce shine farko, shine a farko kuma shine a ƙarshe. Da shi sa daga cikin wa'innan mutanen da zaka zaka same su wannan aqidar tasu ta yi nisa, sai su ce maka su sun fahimci duk wani abu da ake addinin Kiristanci ƙarya ne, yaudara ce. Haka nan ma addinin Musulunci ma ita ma yaudara ce. Babu wani addini a duniya, duk wani abin da kake tunani, Allah ma da kuke takama ba shi, baya existing. To ya muke rayuwa? Kara zube, haka ake koya rayuwa.
To mai sauraro, 'yar taƙaitacciyar nasiha kenan da muka tsakuro muku daga bakin shehin malami Sheikh Asadul Islam dangane da wannan matsiyacin ɗan jahannaman, kan abin da ya furta da kuma kalaman da ya na ɓatanci a cikin wannan satin. Abin da dai yake ta wakana kenan, inda shehin malami Sheikh Asadul Islam ya ɗan ja mu, ya yi mana nasiha da tunasarwar da ya kamata a ce mun amfani da ita wajen ajiye dukkan yaɗa bidiyonsa da kuma bibiyarsa, yayin da ya kamata mu blocking ɗinsa a karon farko idan muka ci karo da al'amarin da ya shafe shi. To haƙiƙa dai al'amarin dai bai yi daɗi ba, kuma muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ga ka gashi, Allah kai ne Almaliku, kai ne Alƙuddusu, Allah kai ne mai kowa kuma mai komai. Allah ga ka gashi, Allah ka san hukuncin da za ka yi masa, domin Allah kai ya taɓa kuma kana dukkan al'amari kana magance shi. To muna roƙo Allah kai mana maganin wannan bawa naka. Allah ga mu gare ka, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Fatan dai za mu faɗaku da wannan 'yan nasiha da muka samu daga bakin shehin malami Sheikh Asadul Islam. Allah ka datar da mu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin kawo maka ingantattu da sahihan labarai da kuma al'amura da suka shafi malamai. Mun gode, a huta lafiya. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Amma kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bisalam.